Kafircin sansa. So kaga wannan babin na sihiri babi ne mai faɗi. Kaga daga farkon gaban da ku ji mala ya ce da yawa mutane sun shiga harkar nan sun ɗauka haramun ne, amma fa babin ya wuce wa haram, magana ake ta kafita daga musulunci. Yau su duba yadda mutane yau suka galibi duk abin da mutane yau za su yi ba sa yarda da cewa ana iya yin sa kai tsaye da taimakon Allah, sai an haɗa ka da wani malami ya baka laƙani. In kasuwanci za ka yi, sai a ce ba za ka yi riba da nasara a kasuwancinka ba sai an baka wani malami ko an haɗa ka da wani malami ya baka laƙanin kasuwanci. In aure za ka yi, shi ma wannan auren ba za ka yi ba sai ka je wani malami ya baka laƙanin auren. Wato komai yana da wa, yana da laƙaninsa. Babban ma musifar shine inda sihirin nan ya fi aiki, babu inda ya fi shiga kamar harkar auratayya da kuma harkar neman mulki, wanda su ne wa'innan manya-manya tiƙa-tiƙanwa kwastomomin bokaye da masihirta. Shi yasa zai mamaki a yau kaga ɗan siyasa ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, a faɗa mai Allah, a faɗa mai annabi, amma ko gezau. Galibinsu abin da ya sa kuga ba sa jin tausayin mutane, ba su da imanin al'ummarsu, su ji imanin taimakon al'ummarsu ko jin kan al'ummarsu. Galibinsu mulkin nan fa da suka samu sun same shi ta hanyar wannan sihirin. Wala haula wala quwwata illa billah. To ta yaya mutumin da ya fito takara kafin ya samu kujerar gwamna sai da ya kashe mutum da ransa, ko sai da ya binne budurwa da ranta, ko da ya sa aka yanka mai jariri ya sha jininsa, wace irin imani kake tsammani daga wannan idan zai mulki al'umma? Haka galibin masu mulkan mu a yau, 'yan siyasan mu, ban ce duka ba, wallahi da yawan su matsafa ne, 'yan ƙungiya asiri. Haka sai ku sake nazari game da suwaye ya kamata ku zamanto jagororinku. Ai ba a banza ba kaga ɗan siyasa ya hau mulki, ai ta kashe al'ummarsa, ana zubar da jininsu ko a jikinsa. Kai ƙasar rashin imanin da ya yi kafin ya samu wannan kujera. Da yawa jagororin da suke jagorancin al'umma matsafa ne, ba su yadda ma cewa ƙuri'unku ne suka ba su mulki ba, sun yadda da cewa tsafin da suka yi ne suka samu mulki. Wallahi wani labari nake ji game da abin da ya shafi 'yan siyasa game da harkar sihiri, wani labari da na gani, wallahu a'lam dai, amma duk dai abin da ka ji an faɗa kan 'yan siyasa, ka sa ran ma fiye da haka zai faru. Shi an ce yana neman wata kujera ne, to sai je wani wajen boka, sai ya ce masa, to za ka iya samun kujerar nan amma da sharadi guda ɗaya. Sai ya ce me sharadin? Ya ce na farko sai ka nemi yaro wanda yake mahaddacin Kur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Idan ka samu yaro mahaddacin Kur'ani a tsangaya, ka biya mai kuɗin aikin hajji. Ba aikin hajjin amma za a je ba, ku yi jinga da shi. Abinda za ku yi shine ku hau ina wannan hotel ɗin da yake kallon Ka'aba, eh, to wannan babban hotel ɗin wanda daga sama za ka ringa hango Ka'aba. Ya ce daidai wannan hotel ɗin za ku kama ka shiga, sannan ku kalli alƙibla zuwa ga Ka'aba, sannan ka yi luwaɗi da shi yana karanta Kur'ani. Yana karanta Kur'ani sannan ka yi wa. To don girman Allah, wannan in ya samu mulki, wace irin aya za ka ja masa ya ji tsoron Allah don ya taimaka wa talakawa? Wace irin wa'azi kake so za ka yi wanda zai razana? Kun fahimci abin da kyau? Ya ce kuma haka aka yi. Bokan nan ya sa mashi wa wannan sharadin. To wayannan mutanen da za su zo su buɗe maka abubuwan da suke kafin su samu mulki, na rantse da Allah sai ka tsane su tsanar da baka taɓa ma wani ɗan adam irinsa ba. To a kansu ne za ka ga ana faɗa, ana cin mutuncin juna, ana zagin malaman addini ma wani lokaci, ana kaza ana kaza, kana kashe ɗan uwanka, kana gaba da ɗan uwanka saboda wancan fasikin.
Ko mu ce wancan mushrikin. Don haka galibi duk wanda ka gan shi ya hau mulki baya jin tausayin talakawa, baya sassautawa mutane, to galibinsu matsafa ne. Ma'ana ba wata aya da za ka kama shi, ya ma fi jin tsoron ka ce mishi za ka faɗi zaɓe fiye da ka ce mishi ka ji tsoron Allah. Ya fi jin tsoron wannan kalmar sai ka faɗi zaɓe, kalmar ta fi ba shi tsoro fiye da ka ce mishi ka ji tsoron Allah. Da haka matsafa ne da damansu, sai sa dole za a sha wuya, sai sa dole za su kwashe dukiyar al'umma, ba sa tsoron kowa, dole za su bari a kashe mutane. Asali ma wani kisan da ake yi din ma contribution ne zuwa gawa baƙaƙen aljanunsu, baƙaƙen aljanu. So irin wayannan labaran ba su da daɗi game da shugabannin da suke shugabancin al'umma a yau. Ba addini ba ne a gabansu, barewa al'ummarsu ya zama yana gabansu. Su ne galiban su yau kwastomomin wa bokaye. Kuma sai aka ce duk inda aka ga wannan bokan a kashe shi, in dai masihirci ne. Yau ka je ka duba duk musifar da muka samu kanmu a yau, idan ka ga wani ya haukace, sihiri aka haukata shi. Wani yana kasuwanci ya tsiyace, wani sihiri aka mishi ya tsiyace. Wani yana zaune lafiya da matar shi sun rabu, sihiri aka masa ya rabu da matarsa. Duk ba haka ba ne? Wani yana tare da iyayensa lafiya, an masa kurciya ya bar gari ba san inda yake ba har yau. Kun bayanci abin da kyau? Galibi abin da ke faruwa kenan, a yi sihiri a sanya wa mutum ƙiyayyen wa yayansa. Yau duk gashi nan ko ta ko ina, kuma ana kallon wayannan bokayen cikin gari suna zaune, kuma su ne manyan-manyan malaman da ake ji da su, kuma 'yan siyasa sun ba su aminci. Me kake sa ran cewa za a hukunta su? Sharrin su yafi sharrin wayannan 'yan kidnapping nan, sharrin su yafi sharrin Boko Haram. Babu wani sharri za ka ɗauko ta a Najeriya ka kwatanta ta da sharrin wa'innan mutanen da suke ƙullawa mutane sihiri. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma me nahnu fitnatu fala takfur. Wani yau ya rabu da matarsa shekara 15, ba laifin tsaye ba na zaune, sihiri aka raba su bai sani ba. In ka tambaye shi menene ta maka, zai ce maka wala bai sani ba shi ma, amma dai sun rabu kuma sihiri aka raba su. Kaga fitinan masihirtan nan ya zama ruwan dare, kuma masihirtan nan bokaye kenan ko? Su ne bokaye wanda kuke cewa malamai za mu je wajen malamai mana addu'a. Da ka ana cewa za mu je a mana addu'a ko za mu je a mana istikhara, to su ne. Su ne kai. Wannan shine shortcut ɗin da za ka gane bokaye ne ko ba bokaye ba. Ga su na muna fama da su ko ta ko'ina. Wasu ma ba su cika bokayen ba, yan 419 ne kawai suke amfani da sunan bokanci suna cin kuɗin mutane. Idan ka je wajen boka ya ba da mulki, shi bai da ɗa boka ya ba ma ɗansa mulki mana yana bayarwa. Ka gaya musu qulillahumma me malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Wallahi yana hannun Allah ne. In kaga ka je ka yi tsafin ka samu, so Allah ya so ya jarabce ka ne. Ya zo cikin hadisin annabi, annabi ya ce haddu sahir darbuhu bisayf. Annabi ya ce hukuncin wanda ya sihiri, aikinsa, hukuncinsa kawai, annabi ya ce a sa takobi a sa wuyansa. A babi ma fa na shari'a musulunci ba a jira ya tuba, ba maganan tuba. Inda an kama shi ba maganan tuba. In ya ce ya tuba kawai kisa ne kawai. Kawai misali mutumin da ya zagi annabi ne ya ce na tuba, tuba za ta mai amfani? Za ta mai amfani ne kawai a lahira, amma ba duniya ba. Da haka idan an kama masihirci shi ma wa kisa ne, babu maganan wa, ba maganan tuba. Amma wanda ya kisan kai idan ya ce ya tuba, ana iya ɗauke hukuncin kisa idan ya tuba, amma kafin a kama shi. Amma masihirci ko ya tuba, hukuncin shi wa? Hukuncin kisa ne. Inda kuka ga mai sihiri da masihirciya, annabi ya ce ku kashe su. Sayyidina Umar ya ce ku kashe su. Kashe su shine zai sa a tsarkake ƙasa daga wa? Daga sharrinsa.
Idan ba za ku ya kashe shi ba, ku kore shi a garin, domin shi ke raba wa mata laƙani nawa na mallaka. Sai a bata laƙanin da za ta kori uwar gidanka ko ta koruwa amarya ko ta raba ka dawa ‘ya'yanka. Haka aka yi ko ba haka ake yi ba? Suna na a gari. Wasu ma su ne manyan limaman juma'a, amma masirci ne. In fact, bari in ce maka, duk mai bugun ƙasa masirci ne. A ga mafi sauƙi kenan. Duk wanda ka ji wajen shi kaga yana ramlu, ga wani littafi nan, kun ganta? Shi ne muku alƙawarin na ce zan zo da shi satin nan. Kun ga wannan littafin? Sunansa Manba'u Usulin Ramli al-mushtamal ala 80 darasan fi usulil ilmin ramli al-musamma ad-durratul bahiyya fi ulumir ramliya. Wanda ya rubuta littafin Abdul Fattah As-Sayyid shi ya rubuta. Tiƙa wannan littafin da kake ganin shi, ai ka gan shi sai ka ɗauka wani hadisai ne ko bidiyo ko waye. Bala'in da ke cikin wannan littafi ya wuce da kake tunani. Kuma ba ma shi kadai ba ne, suna ire-iren suna da yawa. Sai kuma tsadan bala'i. Wani na ga yana siyarwa, sai na ce nawa ne, sai ya siyar min. Ya gaya min kuɗinsa, sai na siya. Ya ce min mutanen da suke zuwa neman littafin da Allah yawa da su, kuma zuwa suke su buɗe su hada ilimi, su hada abubuwa na sihiri kala-kala, suna ba wa mata laƙani da karuwai da 'yan siyasa. Ta hanyar littafin nan suke wannan aikin. Da aka kafircin da ke cikin wannan littafin ya wuce yadda kake tunani. Nan za a koya maka yadda za ka ba abin ne. In ka lura za a ga wasu zane-zane nan ai. Kuna gani yayi ko? Duk aikin ne. A ‘yan duba da shi suke amfani. Me ma'anar littafin Mamba'u, maɓuɓɓuga na usulun ramli, na asalin me ake cewa bugun ƙasa? Shi yasa na ce maka duk mai bugun ƙasa boka ne kuma arni ne. Al-mushtamal, wanda ya ƙunshi ala 80 da darsan, darasi guda 80. Darasi 80 ne a cikin nan. Fi usuli ilmin ramli, a cikin asallai na ilimin bugun ƙasa, al-musamman, wanda aka sanya mata sunan littafin Ad-Durratul Bahiyya fi ulumin ramliya. To a ciki za a ga ya kawo abubuwa da yawa. Sai maka babi ya za ka yi kai kaza, sai ka maka yadda za ka yi. Sai na ce masihirtan nan, bokaye nan, ma ba mu sai da ake ba ne, mun sai da ake yi. Kawai tsoron Allah ne hana mu mayi. Sai yasa za ga katan malami ba aikin komai yake yi ba, zaune yake kawai a zaure, ba yi da wani abin da yake yi, amma za gan shi da katuwar mota an kama shi. Daga ina yake? Akwai sihirin da ya ma wani ne ta yi aiki, aka ba shi sakamako. Amma ka san matsalar duk masu yin ta ba sa karewa lafiya, saboda sai sun je sun taɓo wanda ya fi ƙarfin su, sai ta dawo musu. In ta dawo musu, daga nan kuma ƙarshen shi ya zo. Ga yadda za a yi sihiri a gane cewa mara lafiya zai warke ko ba zai warke ba. Lil maridi yabra amla, al maridi ya ishu amla. In mara lafiya na rashin lafiya, akwai yadda za a yi sihiri a gano zai rayu ko ba zai rayu ba. Al maridu mata ya mutu aw yabra. Ga yadda za a yi sihiri yadda yaushe mamaci mara lafiya zai mutu. In akwai wanda kuke so ku ci gadon shi da wuri, to akwai yadda za a gano muku yaushe ne zai mutu, kuma zai iya tashi daga rashin lafiyan ko ba zai tashi ba. Duk gashi nan a nan zai koya maka yadda za ka yi. Tsinannu da wannan suke amfani. Amfani? To duk gashi nan. So na ɗan bibbin littafin, amma ban bi duka ba, saboda kaga mu muna fama da abubuwa da yawa. So zan ci gaba da bin littafin.
Zan ci gaba da tunda mun shigo babu sihiri ba, in Allah ya yarda karatu na gaba zan kawo muku wani misalin da za ku sha mamaki. Banda misalin da ke cikin nan, kun ga wannan ai ilimin ne yadda za ka koya, kamar yadda za ka je koyi ilimin likitanci. Wannan in kana so ka zama professional boka arne, to ka zo ka karanci wannan littafin. Gayi nan, Abdul Fattah As-Sayyid, ka san shi ne? Eh, Abdul Fattah As-Sayyid shi ya rubuta littafin, shi ma boka ne. Na taɓa yin wani karatu, wannan karatun tun da muka saki kashi na ɗaya, har yau mu saki kashi na biyu ba. Da na fito da wani abubuwa na bokanci, malam, ranar bacci da ƙyar na yi saboda bala'in aiki, saboda karatun ta shiga media. Sannan bayan ta shiga media, sai gidan tibin, me ya suna shi, Kausain, gidan tibin Kausain, sai suke ɗauki karatun sai suka sa a gidan tibin su. Malam, sai da ta kai idan ina tafiya sai in ga kawai jiri na ɗiba na saboda bala'in aike da aka yi ta yiwa tun da aka sai. Amma ba tsoro ne sa ba saki da yiwa ba, ba tsoro baka ji ba, ba tsoro baka ji ba. Ai ka san ba su saba ji tsoron su ba ai. Amma wannan kashi na ɗaya, na rantse maka da Allah, wani lokaci ina karatu kawai sai in ɗauke wuta, da ƙyar zan dawo cikin hayyaci na. Ina tafiya zai jiri kawai na kama ni. Malam, sai da na dage da addu'a tun daga sakin kashi na ɗayan nan. Idan ka ga saƙonnin bokaye an tona musu asiri. To yau ma zan ƙara, ko ba haka ba? Yawwa, ko ba su. Suna amfani da idan mafi din hatsari a cikin al'amarin sihiri shine amfani da athar. Kun san athar? Wani abin da jikinka ya taba, to ita ce mafi hatsari. Gashin kanka, rigar da ka taba sakawa, takalminka, sahun kafanka, farcenka, ita ce mafi hatsari. Idan aka maka sihiri, in kaga ka sha, to ba ƙaramin kariya gare ka ba, in dai aka ɗiba wani abu cikin jikinka. Shi yasa waɗanda suka yi wa Annabi sihiri sun yi amfani da gashin kansa ne ta hanyar kum ɗinsa. Asar kenan. To shi yasa ka riƙa hankali da ina gashin kanka zai zauna, rigar kawa za ka ba mawa kyauta. Da wannan iya zuwa ya same ka ya ce, da Allah ban da kayan sawa, da Allah taimake ni dawa da kaya kala ɗaya. Sai ka je ka duba wani kayan ka kala ɗaya da kake gani ya dan tsufa, sai ka bashi. Shi kuma dama manufansa shine zai yi amfani da wannan ya ba sihiri. Kamar yadda na sha fata, sihirin ya kasu kashi uku. Wancan karatun da na yi da aka sa a Kausai TV shi nake so in sake maimaita muku a gurguje. Akwai turabi, akwai ma'i, akwai hawa'i, sannan kuma akwai nari. Kashi huɗu ne. Akwai sihirin da ake yinsa ta hanyar ruwa, shine ake cewa ma'i. Akwai sihirin da ake yinsa ta hanyar iska, shine hawa'i. Akwai sihirin da ake yinsa ta hanyar wuta, shine nari. Akwai kuma turabi wanda ake yinsa ta hanyar ƙasa. Shi na nari, dukkaninsu idan aka tashi za a duba sunanka ne da sunan mahaifiyarka. Sai a ƙirga letan da ke cikin sunanka da letan da ke cikin sunan mahaifiyanka. Kaga ta Annabi da aka masa, ma'i aka masa, saboda sunan manzala mimin ya maimaitu su biyu, Muhammad ma'un. Kun fahimta? Ma Muhammad. Sai kuma aka duba sunan mahaifiyarsa, Amina, Amina, ko akwai mimin ko babu? Sai aka hada, sai aka kulla sihirin. To sai wannan shi kuma sai a saka a cikin wa ruwa, ko a samu teku, ko kuma a samu Wani rafi sai a saka shi kenan. Ko rijiya, ko tsohuwar rijiya da ruwa a cikinta, sai a saka, sai a binne ta a cikin rijiya, shi kenan. Sai kuma a jira aikinta. In Allah ya nufa kuma jarabawa za ta fada kanka, shi kenan. An fahimta? Sai nari. Shi kuma nari din za a duba sunanka akwai nunun, mu ce Nura. Sai a duba sunan mahaifiyarka akwai nunun, sai a cewa Nusaiba. Nura, Nusaiba, akwai nunun ko? Shi kuma idan an yi wannan, sai a samu wuta, sai a saka a cikin wuta. Shi yasa za a ga sai idan da wuta suke kunnawa, sai su dinga saka abin a wuta. Wala ko wata mata da aka mata irin wannan sihirin da wuta, mu ne muka je mata magani a Kaduna lokacin kafin da wannan ma Abuja. Lokaci na karatu a Kaduna. Malam, idan sihirin ne ya motsa mata, ka san kankara, shi ake ɗaukowa sai a faffasa kankaran, sai a saka ta a cikin kankaran, kamar yadda kake gana ana sa zobo ya sanyi. To haka ake saka ta a cikin kankaran, a zuba kankaran a samanta, sannan ta samu sauƙi. Da wuta aka mata sihirin. Wato idan sihirin ya motsa, wuta kawai take ji yana kamawa jikinta. Sai an sa ta a cikin wannan ruwan kankara, an sa mata ice block na sama, sannan za ta samu sauƙi. In ka ta mata magani. To nari kenan. Shi yana daga cikin sihiri mafi bala'i, saboda shi ba ma za ka je ka gan shi bare ka warware shi. Sannan akwai hawa'i. Kama a ce mahaifiyarka sunanta Hawa, kai kuma sunanka Habibu, kaga akwai ha'un ha'un ko? To sai a je a yi sihirin, sai a bari sai guguwa ta taso, sai a jefa sihirin cikin guguwa. Hawa'i kenan. Sai kuma turabi, ƙasa, ita ce tafi ɗan sauƙi, tunda shi da bala'i ya yi bala'i za a je a duba inda aka binne shi, kuma binnewa ake. Sai a duba sunanka akwai ta'u, sunan mahaifiya kama akwai ta'u, kaman a ce Talatu da kuma Tasi'u, sai a haɗa, sai a je kuma. Amma abin da nake so ku bani muhimmin yadda za su yi sai haɗa sai da shi ne a nemo wani abu na jikinka. Kun fahimci abin da kyau? Kamar mace, sai a nemo ɗan kamfai ɗinta, sai a ce in ana so a yi sihiri a nemo ɗan kamfai ɗin. Wani lokaci za ka iya shanya kaga an yanki wani abu a jikin kayanka, kaka sa kaya ka gwada da shi kawai, sai ga an yanka ket, an yanka shi kenan, ka rasa wa yanka. Kun mai wani abin da kyau? Ni na taɓa jin labari, ba zan faɗi sunan kowaye ba. Ni wani mai aski ne yake ga labari, yake cewa wasu masihirta sun taɓa zuwa sun nemi su ba shi kuɗi mai yawa ya ba su gashin kan wani mutum. Mutumin kuma yana zuwa aski wajensa. Za su biya shi ko nawa ne ya faɗa za su ba shi, amma suna so in ya zo aski ya ɗiban masa wa gashin kan wannan mutumin. Ya ce wallahi ba zai yi ba, ba zai yi cin amana ba. To kaga yanzu menene za su yi? Asar suke nema, sai su yi amfani da shi. Karatu mai zuwa zan kawo muku wani kisa, za ku yi mamaki. Zan kawo muku wani kisa ƙarƙashin tafsir Ibn Kasir, wannan ayata wata ba'u ma tatli ɗin nan, a ƙarƙashin ta zan kawo muku wata kisa, za ku yi mamaki yadda sihiri yake aiki mala. Sannan zan hada muku da kisar, me sunan shi, Musa Samiri, Samiri cikin suratu Daha. Shi ma zan kawo muku, za ku ga yadda sihiri ke aiki. Shi yasa za a ga ai Annabi Musa da ya zo ya samu mutanen na masihirta, ka duba duk imaninsa, annabin Allah ne, amma wallahi sai da sihir na ta razana Annabi Musa. Dan da suka zo suka ce, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma me an nakuna awwala man alqa. Musa, ko dai ka fara jefa sandanka kuma mu fara. Sai ce qala bal alqu, ku fara da naku. Suna jefawa, fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim bi annaha tas'a, fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Kasan sihiri bala'i ne. Annabin Allah, annabin Musa, duk jaramtansa, amma da sai da ya razana kamar zai gudu. Yana suna jefa sanduna na sihirin nan, Allah ya ce kawai sai ta zama rufa'ido, sai aka mishi rufa'ido ka anna, wato abin da suka jefa ba abin da ta yi, amma a idan Annabi Musa yana ganin abu na jujjuyawa, yana mummotsawa.
Yukhayyalu ilaihi min sihirihim, daga sihirinsu, annaha tas'a, kaman tana tafiya. Yana ganin haka, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai razana. Allah ce qulna la takhaf, muka gaya wa annan Musa, muka ce ka daki, kakka ji tsoro, innaka antal a'la, kana saman su. Allah ce ba sun gama nasu ba, ai tashin farko kare ya fi mota gudu, ko ba haka ba? Amma idan aka fara tafiya ba, ina za ka nemi karan? Yana baya. Sai Allah ce fa alqi ma fi yaminika, jefa naka ka gani. Yanzu nan mu'jiza ce da sihiri.